To shikenan, sai Allah ya ce ku fashhadu, ku shaida, wa ana ma'akum min shahidina, ni ina tare da ku daga cikin masu shaidawa. Dukkan halitta kuma da Allah ya ce wa yawma alastu sara qabla kulli liqawli bala wa laula latahu. Nan da Allah ya ce bala alastu bi rabbikum, ashe ba ni ne ubangijin ku ba. To ruhin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam farkon wanda ya
خيرتي من خلقي.
ce Zaɓaɓɓe na daga halitta na.
وصفي.
Kuma tsarkakakke na, zaɓaɓɓe na.
أحمد.
Ahmadu.
خاتم النبيين.
Ne cikamakin annabawa.
وسيد المرسلين.
Shi ne shugaban manzanni.
وحبيب رب العالمين.
Masoyin ubangijin talikai.
وحجة الله على الخلق.
Allah akan talikai. Da alƙawura na.
قالوا أقررنا.
Sai suka ce eh, mun furci, mun tabbatar.
قال الله عز وجل.
Mai girma da ce ku shaida.
واشهدوا. وأنا معكم من الشاهدين.
Farko ni ne tare da ni tare da ku daga cikin masu shaidawa.
بأن غيرتي من
Wanda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salatul fati da aka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fati lima ughliqa. Allah kai salati bisa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine mai budewa ga abin da aka kulle. Halitta da duk a kulle take, manzo Allah shi ya buɗe ta. Da Allah ya halicci hasken manzon Allah, sai Allah ya samar da dukkan halittu, ya samar da mutane da aljanu da duniya da lahira da aljanna da wuta da duk halittar da Allah ya yi, sai ya ce laula kama khalaqatu kaza, ba dan kai ba da ban halicci kaza ba. Shine ake cewa ya wanda Allah ya bashi shugabancin laulaka. To wannan annabawa, lokacin da Allah ya ce alastu bi rabbikum, ashe an tara duk rayuka tun na farko har na ƙarshe, aka tara su a arwahi guri ɗaya. Sai Allah ya tambaye su ya ce alastu bi rabbikum, ashe ban zama ni ne ubangijin ku ba? Ruhin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine farkon wanda ya ce bala, na'am Allah, kai ne ubangijin mu. Sannan ruhin annabawa, sannan ruhin waliyai, sannan sauran salihan bayi, sannan dukkan kowa ya karɓa bale bale. Shine wai ma'anar ala shine mai ƙurɗabi ke cewa da annan yau ma alastu rabbikum qalu bale qala halu ma'adakum wa yutlabu al-abdu bi iqrarin allazi qad kana minhu awwalan fi nafsihi. To wannan ikirarin da mutum ya yi tun farko shine ake nema ya tabbatar a nan. Bayan haka kuma annabta da Allah ya ba annabawa, sai da suka yi shine mabuɗi. Sai annabi, sai da Allah ya tara su ya ce waɗannan rayuka zan yi annaba, amma da sharadi idan wani manzo ya zo muku a lokacin da kuke kira, za ku bar shi na ku bi shi? Suka ce eh, za mu bi shi, za mu bi shi. Su kun tabbatar? Eh, to ku shaida ina tare da ku daga masu shaidawa. Allah ya yarda ba su wannan. Aka zo kuma Annabi Adam alaihi salam, Allah ya sa shi aljanna, yana cikin aljanna da shi da Hawwa'u. To shikenan, sai Allah ya umarce su cewa kar su ci itaciyan nan, ku ci duk abin da kuke so a ku ci, amma ban da itaciyan nan. Sai shi ya yi musu wasu wasi cewa idan ba su ci itaciyan nan ba, Allah ya hana su ne don kar su dawwama a ciki, saboda haka in suka ci za su dawwama. To suka ci wannan itaciya, shedan ya ruɗe su. Sai Allah ya wannan abin da suka yi, sai Allah ya yi nufi ya fitar da Annabi Adam ya saukar da shi zuwa ƙasa. Fa asa Adam rabbahu fagawa thumma ijtabahu rabbuhu menene fataba wa hada. A lokacin nan sai ya tuba zuwa ga Allah na wannan sabawa da Allah ya yi. Duk abin da ya yi, Allah na tuba, Allah ka yi mun kaza, Allah ka yi kaza. Sai da ya haɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce Allah na haɗa ka